Da yawan influencers ɗinmu suna ta yaɗawa, suna yamaɗiɗi da abin da yake faruwa dangane da checking point da aka ga akwai jami'an tsaro sun buɗe wa 'yan bindiga sun shigo a cikin yankin Katsina, Musawa da kuma Matazu, wanda har ɗaga musu hannu suke suna gaishe su. An gansu da mashina da bindigunsu da komai na weapon ɗinsu, sun shigo cikin al'umma, sun yi buƙatar su, su yi abin da suka ga dama kuma su koma daji ba tare da an ɗauki mataki a kansu ko an tsare su ko an kama su a matsayinsu na masu laifi ba. Amma abin mamaki, abin kunya ga jami'an tsaron ƙasarmu, wai sai muka ga umarni daga headquarter 'yan sanda ta ƙasa cewa kada wanda ya sake ɗaukan wannan abun ya yaɗa shi, saboda waɗannan jami'an sa kai ne da suke da rijista a gwamnatance suke taya jami'an tsaro aiki. Don haka dan a kulle bakin mutane daga wannan kuskuren da jami'an tsaronmu suka aikata, kada a sake yaɗa wannan abun, suka shigo suka tsara mana wata ƙaryar da take tabbatarwa a bidiyon cewa bidiyon ya ƙaryata su da kansa, wanda za mu saka a yanzu ya zama hujja a gare mu, kuma dole mu yaɗa, mu kira, mu yi kururuwa a duniya ta gani a matsayinmu na 'yan ƙasa masu 'yanci da muke da haƙƙin da an cutar da mu mu fito mu faɗa, ko muka ga gazawar hukumar mu da jami'an tsaron mu mu fito mu faɗi gaskiya. Kuma wannan hanya ta media ita kaɗai ce hanyar da muke da ita wacce za mu faɗi kukanmu a ji, kuma dole a ɗauki mataki. In ba haka ba, mu ɗauki matakin ci gaba da yaɗawa ko da jami'an tsaron ƙasar mu ba sa so, domin akan hujja muke, ba za a kafa mana dokar da za ta tauye 'yancin mu ba. In har ɗan bindiga yana da 'yancin da za a buɗe masa ya gagari jami'an tsaro da gwamnati ya shigo ya cutar da al'umma, mu kuma me zai hana 'yancin mu da za mu iya fitowa mu tura muryar mu da saƙon mu da koken mu akan cutar da mu da
Wannan na Kano ne.
Wannan kuma.
Ok, na gane wuta. A'a, wannan duk wannan ne. Kai wani ado da kake.
Kai, me yasa kake haka ne, Aminu?
Kai wani ma.
Me yasa kake haka ne, Aminu?
Eh?
Me yasa kake haka ne?
A sun tubo agima ne gobe.
So da wannan bidiyon muke kafa hujja, wanda bidiyoyin suna da yawa, kamar guntu-guntu ne haka, amma wannan inda Allah ya sa muka samo shi gashi nan. Wasu suna cikin mota yayin da suke bada tsaro a wannan checking point ɗin, mutum biyu za ku ji suna tsawatarwa da na wajen mai kaki wanda suke kiransa da Aminu kenan. Sun ga zai kira musu ruwa, inda suke wucewa ya ce waɗannan fa duk ɓarayin daji ne, ga wani can ma har da uniform na kakin soja. Ya faɗa haka da bakinsa, na cikin motar su suke tsawatar masa cewa kai Aminu, kai wani irin mahaukaci ne, me yasa kake haka? Saboda su 'yan bindigan kada su ji abin da yake faɗa, suna tsoron su yi attacking ɗinsu. To a cikin bidiyon ne aka yi wannan takaddamar, gashi nan, duk wanda ya saurara da kyau zai ji. Na ƙara ƙarin bidiyon ma yadda za a ji sosai. Wannan kaɗai ya ishe mu hujja cewa ba 'yan banga ba ne, don idan 'yan banga ne, duk inda suka ga jami'an tsaro suna tsayawa su gaisa da su ko su ɗaga musu hannu ko mu ga wata alaƙa da take tsakaninsu, amma ba wai a tsawatar da shi, shi har tsawa suke masa saboda yana son ya faɗa kada wa'yancan ɗin su ji, aka dakatar da shi daga abin da zai faɗa, suna tsoron a kawo musu attack. To yanzu 'yan sandan ƙasar mu, inda a ce wani case ne ya haɗa ka, ka ɗan mari wani ko kai ma wani kuskuren da ba daidai ba da za a kawo ka a yi maka mugun caji na beli, a ɗora maka tare da baka yi tsammani ba, to nan ne in ka kira su za su zo. Amma ko da 'yan bindiga sun kawo maka attack yanzu, ko gayyato su kai, za su ce ai ba a ba su umarnin zuwa nan ba.